Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don ku yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da arzikin kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na wannan rayuwa a wannan babban zaure, a wannan babbar makaranta, tare da abokanan aiki a hannu guda tare da shi kansa da kuma babban abokin tafiya
Hamisu Musa Sidi
Aminu Ahmad Abbas.
Malam Aminu, barka da sauka. A hannu guda kuma muna tare da Kwamarar.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu sauraro, yau ma gashi dai Allah ya kama cikin ikon Allah za mu ci gaba da tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfi, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da muke ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Masu sauraro wannan shiri mai albarka, Allah ka ci gaba da dafa mana, ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu kuma jagorori na gari. To alhamdulillahi, Asma'un Kano da Jigawa, kamar yadda kwamara yake faɗi, Asma'u Universal ƙasa ƙasa.
Ko yau ma Hadiza nan ke.
Hajiya Hadiza a gefe guda. Gashi yau ma Allah ya ƙara kamu domin ci gaba da tattaunawa. Idan ma sauraro suna biye da mu, muna tattaunawa ne akan wata matsala da muke ganin ya kamata al'umma mu kula da ita saboda ɗa na kowa ne. Muna magana ne akan yaran da kaddara ta sa iyayensu suka rabu da wato mahaifansu. Ya zamana cewa an bar wa matar uba yaran, irin azabtarwar da wasu iyayen suke wa 'ya'yan mijinsu, wanda muna gani kuma har misalai muka ba da akan irin wannan.
Alhamdulillah, jiya kwamarar ya warware zance, ya kuma faɗi matakan. Akwai waɗanda su ba ma haihuwa suke ba, 'ya'yan wane ko 'ya'yan ƙani ko 'ya'yan dangi ake ɗaukowa a basu raino. To amma wajen rainon sai kaga an sa zalunci da cutarwa. Wasu kuma iyayensu ne suke rasuwa a basu da matar uba, to sai abin da hali yayi, in ta rinka gallaza musu da gana musu azaba, kai sai kai ta mamakin cewa kamar bata taɓa haifa ƴaƴanta ba, wanda kuma wani lokacin ma da ƴaƴan nata a gidan, amma su take tasawa a gaba, ta sa su aiki, ta sa su wahala, ta sa su aikatau. Kamar yadda jiya a comrade, akwai matar da aka ce wallahi tallahi yaro ne dan ƙarami, shi ma bai fi shekara 13 ba, amma wallahi shi yake musu wankin gidan su wajen bakwai. Duk wankin gidan wallahi shi yake musu. Jiya matar ta kiran take gaya min, ta ce wallahi sai da suka yi zanga-zanga a unguwarsu, suka yi fito na fito da matar.
Ai da an gaya mana.
Wallahi talla na ce wani zanga-zanga irin ku, amma da an kira ku ai zancen zanga-zanga ba bai taso ba.
Su je su aikata wani laifin garin zanga.
To kuma kamar yadda ake ta magana, muna magana ne, ka san jiya masu kiran mu a waya sun gaya mana cewa akwai kuma ɓangaren da su 'ya'yan mijin su suke gallazawa matar uban. To ba mu zo wannan matakin ba, ba mu iso ba, muna nan za mu zo, amma ba mu zo wataƙila ko yau ko gobe ko jibi bayan sun girma. Wannan manya ne, ba mu zo kansu ba. Akan maganar yara muke, yadda ake azabtar da su. Wanda kuma wato a maganar da muka ɗauko da batun da muka ɗauko jiya, wallahi abin ya ban mamaki kuma mutane da yawa suna ta kira na, ashe akwai yara da yawa da ake cutarwa, ake zaluntarwa. Abun mamaki, ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata abubuwan nan ya zama mana ishara. Kwamar Haruna Ayagi, zan ban maka abun magana saboda kai kake da magana, tunda yanzu ma akwai abubuwan da ya keto wanda ya ishe mai.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato jiya ba a sama'u bacin na koma office. Na ji na da mutum uku.
To.
Kuma duk akan maganar da muka yi. Ba su san mun magana ba, amma kowace ta kawo min matsala ne. Ɗaya makwabta ne.
Makamanciya.
Sun ce yaro ne an fita an bar shi, uwarsa ta fita ta bari a gida.
A gida.
Eh. Ita matar da aka auro, auro ta aka. Su kuma yaran su uku ne. Idan yaron ya mata laifi, wani azaba da take mara, sai ta ɗaura kafarsa ce za ta zira shi a rijiya.
Eh, irin wannan abin ta ji fadan Allah.
Ta ɗaura Shi ne ban wani ce to ke yanzu wannan bawan Allah in ya subuce me?
Yanzu idan ya je subuce fa.
Kin ga sai ta nemo kanta.
Shi ne ai saboda zai ga rijiya ga ta.
Kalla ka Ko ta riƙe kafar kan na kallon rijiya.
La ilaha illa la, zai iya
hannunta ba zai iya shiga wani yanayi ba.
Zai shiga wallahi.
Tun yana ƙarami ta sa mai abin da ake cewa trauma, ta sa mai wata damuwa. Shin ta kwakwalwarsa ta tabu. Ya tashi da wani abu ba a san ya tashi da abun ba saboda firgicin wannan abu. Ita kuma ɗayar sai ka ce dabba aka mai da ɗan adam. Wai idan yarinya ta mata laifi sai ta je ta samu turkin da take ɗaure akuya ta ɗaure yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jiya bona bin nan na je na tadda wannan matsalar.
Turka turka.
Ita kuma ɗayar abin da take an ɗauko mata an kata ƴar aikatauci.
To. Wancan ɗaya
Azabtarwa ta safe daban, ta rana daban, Ta dare daban.
Duk lodin aiki.
Kuma abin bakin cikin da ɓacin ran in shi mai gidan zai biya kuɗi. Ita ake ba ta bayar wai ta ce taranta. Ina ga miki ba. Kuɗin ƴar aikin wai taranta. Shi ne yarinyar ta rasa inda za ta sa kanta. Ta fito da gudu. Ina ma za ta ita bata sani ba. Shine aka kamo ta aka toro. Kin san mu mahaukaci ma ka mana ake. A ce wai gashi ya za a yi da shi. Wanda wani ce gana ake
Kai shi. Kai shi makarantar su.
Wani aboki na ne lauya.
Rikon mahaukaci.
Wani aboki na ne lauya ma ni ya bani dariya. Ya turo min mahaukaci, nace saboda ba kuɗi za a caza ba. Yi za ka turo min shi, ya ce ta aku komai karɓa kuke. To in kika tsaya kika kalla irin wannan azabtarwa yara, shi sa UNICEF ta yi sa ido akan yaro, take magana akan yaro. Har aka ƙirƙiri wata ƙungiya da ake ce mata Child Protection Initiative, wanda nan Kano aka zo sai da aka rantsar da mu ma akan abin.
Kuma wallahi kwamar, wallahi tallahi idan dai mutum ya azabtar da kai kana yaro, wallahi ba ka manta.
Ba ka manta da shi.
Akwai wani ma abokin mahaifina da ya yi aure daga wani gari, sai kawo matar muna yara. Da ya kawo ta, kawai muna zuwa irin gidan amaryar nan an je da mu, sai kawai karab sai ta sa hannu ta a kaina, ai aban mata ni, ai aban mata ni. Baba dai tiri tiri ta gata gatan da ba so yake ba. To saboda amma amintakar su da mahaifina, Wallahi tallahi kawai sai aka danka mata matan nan.
Ya fulatancin.
Ai tun da nake nima ban taba ganin mata azababbiya irin wannan ba. Billahi azimi idan ta yi girki Wallahi ba ta bani.
Ai, ba ta baki.
Sai dai shi idan kuma yana tafiye-tafiye, sai dai shi idan irin lemo da ayaba ka da irin tafiye-tafiye ke, wallahi sai dai ya sa min, akwai wani irin sitrum ɗakin sa, sai dai ya sa min a ƙarƙashin kujera a ɗakin sa, sai ya gaya min cewa ga ayaba ga lemon ɗauka in ci.
To kin ga
Sannan ta hana ni zuwa makaranta.
Kafa su baki ba.
Sai aiki idan ta abin da wanda bana manta irin zaluncin da ta min, idan ta yi amai lokacin tana da ƙaramin ciki, a nan ƙasa take ta ce min in sa hannuna in kwarfi aman in zuba a cikin irin roba haka ko na abu, tukunna in je in zubar.
Subhanallah.
Me yasa ba za a share ba? Duk ina da ƙuruci amma ina gani.
Kin ga shekara nawa baya kenan.
Ka gane abun yana ya dawo min na sha wahala kai ƙarshe da aka zo a ƙarshen ƙarshe dai da muka karkare da matan nan, kaya na ma da yake gidanta wallahi bata ba da ba saboda tsabar masifa da bala'i.
Kin ga waye yanzu?
Sannan ta je ta tattaro irin yara irin yan unguwa ɗin nan, su ma in gaya maka idan an yi girki a gidansu sai ta ce su kawo mata. Wani irin ni ban taba ganin mata wallahi wani abun kawai ba za ka iya faɗa ba. To ka gani abin wallahi talla har yanzu abin kuma sannan sai ta ce min wai in kwana ina danna mata kafa.
Ai ba ki
Gashi ba wata ba girma ne da ni ba. In na yana ta ce ba nan ba ina yi tana bari irin tana doko ni ɗin nan, ko ta ce a sosa mata kai irin ai tattaba mata kai. Wallahi talla azabtarwa na gaya maka kala kala. Sai ta wanki fa, ko ni ban taba wanki a gidanmu ba, amma ta ce mata wanki.
Ce ke ma Allah ne zaki rayu.
Wallahi na sha wahala.
Ke ma kin fada.
To ai yau kaga wannan ma kawai zaman ɗaki take zaman ɗaki daga zuwa ta saba na ai wannan ai wannan.
Ni na ɗauka ma wani ta goma shi za ta yi miki mai kyau.
Ina da goma shi na gaya maka kaya na wallahi.
Ta ga yarinya.
Ka san a lokacin har yanzu irin kayan ƙura a daka nan na ranar Juma'a, irin ne kuka ne kuka aka ce in yi haƙuri za a sai min wasu, wallahi ta hana. Hana tai kaya na ma a kamun wallahi hana tai. To irin wannan abun ai mutum baya manta.
To Asma'u, abin da kika faɗa yanzu gashi shekara nawa har yanzu baki manta.
Wallahi ban manta.
To irin wa'annan yaran suna da shi yasa nace duk masu gida
Ko ni da zo lokaci da nake amai sai da tana nace da bari nake kwashe wata da hannu bari kwashe kayana.
So shi yasa nake cewa iyaye, in dai har ka san matar da take da
Kuma duk wayan nan naki ba wani abu da kika nuna.
A'a, in naje gida ba na iya faɗa, in naje gida sai a ƙara gurguro da ni. Kuma gidan ai daga gidanta zuwa muna da nisa sosai, kuma a kafa nake tafiya. Kai daga baya da kuma abinci fa in zan ci abincin rana fa sai da in tafi gidan mu din nisan sa, in je in ci in dawo, in je in ci na dare. Kuma duk aka ki gaya wa babanmu saboda ana jin tsoro kada a faɗa, shi kuma mutumin ya sani. Kai da bala'i dai yawa mamu ta ga abin da ina ba fa na ƙara ba ne ba, tunda an zo da rashin zuwa makaranta. Sai aka ce to in dawo, to kaya fa shiru, in gaya maka kuka nake kaya na bambalasta waye.
Kwamar kana magana.
Hajiya Asma'u, irin wannan shi yasa kullum nake jan hankalin iyaye, idan har ka san kana zaune da matar da wannan yara ba 'ya'yanta ba ne, to ka kula da abu uku akan yara.
Wallahi. Kai
Ka kula da abu uku, ka yi haƙuri in baka kaiwa dare, in kana kaiwa dare to ka daina kaiwa dare. Idan kuma da sassafe kake fita to ka daina fita da sassafen, ka yi ɗan ragi, tunda da ƙarshen magana aiki ko kasuwanci. Ka ringa kula da fuskar yaran nan. Za ka fita, kula da fuska, a zuba abinci a gaban ka 'ya'yan su ci, ku ci ma tare a breakfast kamar da Bature yake faɗa, karyawa farko. Sannan in kuma ka tafi ka dawo, to kai ƙoƙarin ka zauna ku ci abinci da yaran nan. Hakan zai taimaka ma, dalili ko za ka gane halin da 'ya'yanka suke ciki.
Haka ne.
Wata mata ta iya kinibibi, wata mata ta iya gulmanci, wata mata ta iya mummuke, wanda in ta ma wani dukan mummuken sai dai Allah ya fidda kai.
Eh, kuma dama a wannan a wannan gabar kamar dama akwai irin matan da zaka ga cewa suna nuna ma yaron azaba da wani abu bayan babu idan mahaifin yaron.
Amma mutum bai isa bai.
Da zarar ya dawo zaka ga ana haba haba da shi ko ta ina.
To da ka faɗi wannan sai in baka misali da wata.
Na'am.
Ita tanajin kifinta take a gefe.
Nami.
Yawwa, idan ta gama azabtar da yaron, in uban ya dawo wani lokacin in za a ci abinci sai da ɗan gutsuro kifi ta sawa yaron. Ita nan kaga ai tarairaya ce, uba zai ji daɗi ya ga kifi ake bawa yaro, ake me ake kaza ake kaza. Amma fa azabar da yaron yake so gara kai ya ci kifin. Ka san shi yaro da ido yake magana da fuska, baya iya ta baki, da ido da fuska. In kai ba mai kulawa ba ne.
Wallahi da ka faɗi zancen kifi, Kwamar da kai zancen kifi, akwai wani yaron shi ma da muka sani, muka je muka tarar matar tana ta duka, tana dukansu su bi da yara su bi ne aka bar masa da mace da namiji.
Na'am.
Ita ma wallahi wai sata suka yi mata. To sai aka gane cewa azabtarwa da su idan ta yi miya da nama wallahi ba ta ba su. To su kuma Sai su lallaba ana aikansa a kai abinci irin gidan kakarsa ɗin nan. To idan za su tafi aka saka wannan nama na hanya, tutun da ba ci za su yi ba, to wannan naman sai su ɗauke shi su cinye. To sai ta gane cewa suna, sannan kuma idan aka bar irin na babansu irin a cikin miya, sai su je su ɗauke. To in ta je aka je wanki, sai a ga abu jikin zanin sun yi irin sassoke naman. Kaga a hannu guda ma ta koya musu ɗabi'a mara kyau.
Mara kyau.
Azabtarwa.
Ta azabtar da su, kuma ta koya musu halin sata. Kaga abu no, kaga wannan ma ai kaga bala'i ne.
Ai idan kina azabtar da yaro, mace na azabtar da yaro, abu biyar take koya yaro. Na farko, tana koya mar ya zama mugu irinta, ko ta zama muguwa irinta nan gaba, domin za ta zaton in ana son gora yaro to ta nan ake bi. Na biyu, za ta koya masa aƙidar ƙin ƴan uwansa, saboda komai kansa ya sani. Na uku, za ta koya mai rowa a tsakaninsu. Na huɗu, za ta koya mai magana ba ɗaya ba, tunda yau ta azabtar da shi da safe, in yamma ta yi ta ce uban tarihi tashi, to zai tashi da wannan ɗabi'ar. Na biyar kuma, za ta koya mai ɗabi'ar shi ma ya sa a zuciyar shi da da ya kai wannan matsayi zai rama. To duk wanda ta yi haka ne yake faruwa a kanta. To wani zubin sakaci na iyaye da suke a gabansu, wanda kuma 'ya'yan ma nasu ne, to in ba su ba su kulawa ba nasu ma 'ya'yan, to shine daga ƙarshe zaka ga suna shan wahala. Dan zaka ga duk sanda 'yan antidaba suka yi kame, to inda ka san gidan biki haka gidansu yake dawowa, domin ba maza ne suke zuwa beli ba, mata ne suke zuwa beli. A taimaka a basu, a basu, a basu, a basu, saboda rashin tsayawa a kula da tarbiyyar. Kuma wani zubin su iyayen sai kai musu uzuri, wani lokacin ita matar, shi uban da ya bari da a ci da yaran a ci da ita, ya ƙi ba da abin da za a ci da yaran kuma a ci da ita a kowannen ma. To ita kuma sai ta ga abin da take da shi za ta yi shi iya nata, wannan kuma ai ba dolan ta ba ne, tunda ita ma ba a bata ba. Ana samun wannan. Wani zubin kuma a'a, su iyayen maza su suke janyowa azabtar da yaran, ganin yadda zaka ɗau jarabar so ka ɗora wa ɗan.
Ko da yayi laifi ma ka nuna ba laifi
ita wacce za ta iya zuwa da niyyar ta tarbiyyantar da yaron, kai kuma sai ka soma kalaman dan kin ga ba uwarsa a gidan.
Haka ne.
To tun tana jurewa tana jurewa, sai kuma a koma dan ba ke kika haife shi ba.
To kaga wannan
kalma, kaga wannan duk mu ma mazan wani zaman muna kawo wannan matsala.
Kuma kalma ce wacce za ta haddasa gaba ko da an samu zuri'a na ƴan ubanci.
To ai kalmar za ta haifar da abu uku ne.
Haka.
Na farko, za ta haifar da yaron nan ya zama uwa ba kwaba, sai abin da ya ga dama dizi. Na biyu kuma, za ta ɗauke kanta kwata-kwata daga kan yaron, ba tausayawa ba jinƙai.
Haka yake.
Na uku kuma, yaron nan in ba ya samu kulawa ba zai iya zama komai a cikin rayuwa. Zai iya janyo matsala, zai iya sace-sace, zai iya shaye-shaye.
Ga kuma nisan yawo.
Abin da yayi in ta zo dai ta ɗauke kanta, domin tana ganin cewa in ta magana ubansa zai ce ta yi ba daidai ba.
Haka.
Kuma akwai yara munafukai, akwai yara munafukai wanda uwar ta cusa musu wannan aƙidar iya munafunci da gulman, kuma ta fita ta bar gidan.
Haka.
To su ma in ba a yi sa'a ba za su ta haɗa faɗa tsakanin mijin da matar da aka aure, ma'ana tsakanin ubansu da ita.
Sai su ɗauki wancan ɗabi'ar. Kuma yana iya faruwa. Haka yake.
Domin haka ya zazzo gaban mu, zaka ga yaro za ta zuba mai abincin, Allah ya mai kulawa, tunda matan ba duka aka zama Akwai nagari, in sun riƙe 'ya'yan ma baka iya bambanta su da 'ya'yanta.
Ba duka bane gaskiya.
To ita irin waɗannan tana kula da yaron, ta nemi komai, ta nemi komai da komai, amma duk sanda uban ya zo raɗa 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 raɗa, sai ya haɗa shi faɗa da ita wannan mata. Ka ci abinci, ban ci ba.
Ai wani ma yana jin uban zai fara kuka shi kuma da kansa.
Ita kuma sai ta kalli yaron ta ce za ka ce min kaza kaza kaza. Da ƙarshe dai sai da suka ringa faɗa, yaro shi ya ringa haddasawa. Kuma abu na biyu da ya kuma faruwa, sai ya kasance cewa shi wannan yaro shi zai je ya haddasa wuta a nan, ya haddasa wuta a can, ya haddasa wuta a nan, duk ba su gane ba. Sai daga baya a hankula aka gano wannan yaro mai kai. Akwai sanda fa yaron hakan nan, yaro ne fa, hakan nan ya je ya haɗa baki da yaran da ƴan uwansa. Yaro ne, amma za ka yi mamakin abin da ya je ya kwanta a sauran wani gida yana ta shure-shure, wai a zo a gani ba shi, wai a je a gaya mata wai ba shi da lafiya. Abin da yake so wai ya jarraba ta tana son sa. Ta ji wani abu na yaro. To hakan kuma sai ya haifar da faɗa. Kin zuwan da ta yi, sai ya amfani da wannan dama, yaro ne fa, sai kuma ke gaya uban cewa ya zauna lokaci gaza ba shi lafiya yana sauran wanci, amma ya ce wancan ta zo ta ɗauko shi, ta ƙi zuwa ta ɗauko shi. Shi kuma uba ba bincike, domin duk abin da yake janyo wannan matsala, in dai matsala da A da B sun samu matsala, ba za a bincike ba.
Sai dai a bar A ya ta jawabi shi kadai, ko a bar B ya ta jawabi shi kadai, ko a ban ɓangaren A su ta jawabi su kadai, ko ɓangaren B su ta jawabi su kadai, to fa sai an samu kuskure a tafiya.
Ko a zo da saurin fushi.
Sai duka ai shi wannan mai gaba ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Shi sa ga yawancin mata fuskar su a nan aka fi dukan su, ko ga fuska a kumbure, ko baki a fashe, ko ido a kumbure.
Gaskiya ne.
Domin su mata yawanci da fuska suke communicate, wato suke magana. Ko ba su yi ma da baki ba, to za su yi ma da fuska, ko ta murguɗa ma baki, ko ta kaɗa ma ido, ko ta girgiza kan, ko ta murtuke fuska.
Wajen ɓata maka Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shi yake janyowa kai kuma ka ce ni kike yi wa kaza. In kai mai saurin zagi ne, ashar za ta narka.
Subhanallah.
In kai ita kuma ta ce ba dai ni ba, ta dawo da shi kanka.
Ta rama kenan. A ta rama.
Ni kike cewa ba dai ni ba, sai ka ji wuf an kai duka.
A, ai gama. Eh, gaskiya.
To duk irin wannan tana faruwa a cikin yanayin tafiya na yanayin rayuwa. Don haka duk yawan matsaloli irin waɗannan, in dai har ba za a tsaya a kalla a duba ba, a ga cewa wa'annan haƙoƙi na yaro kamar inda na faɗa su ne mafi a'ala, to za a samu matsala.
To Allah ya sa mu dace. Kwamar, bari mu je mu karɓi saƙon talla, alabashi idan mun dawo sai mu dora gare ka, Malam Hamisu.
A tashar mu ta Dala za ku kama.
To masu sauraro, barkanmu da dawa. Aka ce jikin ta kaure la'asar. Kusan mun dan je mun karɓi saƙonni, amma daga karɓar sakonnin kowa dai ya dan faɗi irin abubuwan da suke faruwa.
Wallahi
Wanda kuma abubuwa ne wallahi wanda sai a hankali, kwamare.
Ai ajiya sama, in kika kalli wannan, wato ya ake duk yanzu kuka tuno, da za a ji hirar da muka yi kafin mu dawo, da wani kuka ma zai sa.
Wallahi.
Dan a cikin mu wani kuka zai yi maka ce a domin mun sa an tuna shekara 20, 15 a baya.
Wallahi kuka Dan ni
So abin da kullum nake faɗa kenan, duk abin da ke yi wa yaro ya akwai abin da yake kwafi, ya deleting a kwakwalwarsa, wallahi ba zai ba. Kuma yana ganin ka ko mai sunanka ko surarka, wallahi ya
Wato ai ai dole kana ji abubuwan ne idan ka tana su akwai takaici.
Ko yanzu masu sauraron mu za su
Ni fa akwai lokacin da kwamar nake siyo mata wani tsire, ka san dai tsire, nake siyo mata tsire, wallahi tallahi a gaba na za ta ci tsiren nan ta gama ba za ta ban ba. Ina kallon matan nan, ka san me take min? Idan gobe na tashi zan je in siyo mata, ta ce min in je cikin shara in ɗauko wannan takardar ta tsiren nan. Ita ce in lashe wannan kulikulin wanda idan ba na ranar ba fa.
Na wanda an so an gama ci.
Ba tsaifi take da ke.
Ba ai abubuwan ne na gaya maka ba fa wannan wanda ba wanda na siyo mata sabo ba. In wanda na siyo mata sabo kaka ce sabo ko?
To nace ga dai-
Wallahi wanda ta ci na washe ga wannan daren jiya, wallahi ta ko a cikin sharan na laluba, in na laluba kin jiyo ledan ce na jiyo, ɗauko ta. In na ɗauko ta sai zo ta miƙe kafa ta zauna, ta miƙe kafa, kuma za ta ce hannun ta ɗaya ina matsa mata kafa, ɗaya kuma tana cin tsire, ta ce to kunce leda, in na kunce lashe.
Take ce abin kirki. Subhanallah. Cikin gwana azabtarwa ce ta ɓangaren punishment.
Da na zo daga baya da nake gaya maman mu abin da aka min, wallahi kuka take, ta yi mamakin yadda nake da ƙuruciya amma ban iya faɗa wannan abu. Duk daga baya nake faɗa kuma ban manta ba.
Ta Hajiya Asma'u, yanzu haka masu sauraron mu inda za su saki layi a bugo za ki ji kowa an ta mai da tashi kaiman, domin a cikin al'umma da suke rayuwa yanzu.
Ga Aliyu Wali.
Shi saka ya ce an kajuwa ne a cikin al'umma A cikin al'umma da suka taso yanzu kaso 9 duk sun shiga wannan matsala.
Amma shi goyon kaka ne. A an kaji wani ba manta ba. Ba zan manta ba.
Duk sun shiga.
Ba zan manta ba, kwamarar a Freedom Radio aka ce wai ana wani shiri wai na ba da labari, nace to ni har yanzu ba a yi littafin ba ma da zan iya rubuta labari na. Dan littafin da zai ɗauki labarin yana da Ga Wali ya shigo cikin shiri, ka san wato dole mai masa lale marhaban a cikin wannan shiri.
Yana da
Ka san da ya tafi babbar tashar mu ta Freedom yana aiki da ita, to yanzu kuma yanayin aiki ya ƙara juyawa, mun ƙara dawo da kayan mu gida.
To fa ai ma'aikaci ne ai.
To ya dawo gida, to shi ba ya ji wannan shiri ba kada gudu ya taho ba. Sai dai goyon kaka ne, me zaka ce mana? Goyon kaka ne.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni goyon kaka ne ai. Amma kuma wasu abubuwa daidai guda biyu guda uku zan faɗa. Allah subhanahu wata'ala kowa ya ji ya riƙe a kwakwalwarsa. Ko dan gaba ko bana na, idan da rikoda maka kunna ba mai cassette zaka ɗauko ba, memory card ba ka ta deleting, saboda shekara 100 ma ka ƙara kunna ka ji. Abin da yake na farko, Allah subhanahu wata'ala duk a cikin halittun da ya a duniya babu wanda ya karrama sama da ɗan adam. Shi kake azabtarwa. Ɗan nan an ce ɗa na kowa ne, mugu sai mai shi, amma ban yarda da wannan kalmar ba ne. Na farko, ka zalunce shi, za ku tsaya da shi a gaban Allah. Na biyu, za ka haifi naka, za ka tafi ka bar su. Aba ku shawara da Allah ko alƙawarin yaushe za ka mutu ba, kana tare da 'ya'yanka ko baka tare, za su koma wajen wancan wanda su ma za a yi musu wannan. Kamata dini
Ta damu.
Wannan abubuwan mutane ya kamata su nutsu su kiyaye. Ku ji tsoron Allah.
Kamar talla ne ya ga fita yanzu ranar tubula sara'il ba wasa bace fa, alkiyama mutane fa kallon ta suke wasa. Kuma Allah baya yafa laifin wani. Yanzu ka yi masa laifi, ka je ka mutu bai yafe ma ba, ya za a ƙare?
Ka san wannan abun, ni wato abun da wali abun da nake yawan magana akai shine ni kullum abun ban sanya ake ba. Dan Allah malamai mata, tunda na ji yanzu akwai hafizai har fassarar kowanne irin littafi suke, dan Allah zo su gaya mu wai me ya janyo ne yanzu mata ba su da tausayi, wasu ba duka ba.
To ai tambayar da nake so in ma kenan kuma da wai why issue din akan mata ne ba a samun namiji?
Shine ai zan daɗa ƙarawa.
Ga wani namiji yana wa ƴaƴa irin waɗannan abubuwa.
Shine zan daɗa ƙarawa ka ji.
A'a, jiya ta turo da sako. Wata turo da sako wallahi, ta ce namiji ne ma har ya sa wani super glue ya toshe masa kunne, amma mun fi magana dan mijinta ne ta zo da shi gidan.
Dan waye?
Ita Agola ne ta zo da shi gidan, ita ma ai kaga dan mijinta ne kenan a zai riƙe sa.
A gola?
Ta yi sa shari'a ta hana ka je
Matsala.
Ba shi aka yi mata ƙarfi sai ya zauna da yaron ba.
da ɗan wani gidan wani.
Misali dai mu ma bashi a misali ma, mafi akasarin laifukan dama na mata ne, a kaso 100 dama nasu ne. To 70,
Kuma an je su ne iyaye masu tausayi.
Kuma kamar inda kai tambayar wannan magana, kamar inda
dole akan su muke magana.
Why always mata?
Idan ka kalli mace, Allah ba ta basira da hikima, Allah kuma ba ta daraja ƙwaya biyar.
Haka yake da.
Banda matsayinta ta ƴa mace wadda za ta iya ba da shawara a ɗauka.
Gaskiya ne.
Sai kuma aka ce ita ce in ta ba da ilimi, al'umma ta bawa, ba namiji ba.
Ba namiji ba, gaskiya ne.
Kaga al'umma ta bawa. Sannan na uku kuma in ka kalli mace a rayuwa, ita ce in ka shiga kangi, in ka zo ka zauna da ita za ta baka shawara ka fita.
Ta kwantar da mata hankali.
Sannan ita ce wanda addini ya aminta da in ka je ka zauna kake hira da ita ta baka farin ciki, ta cire ka daga bacin rai. A da mace kyankyaso in ya shiga da wuya ta shiga wurin.
Kwarai da gaske.
Zancen bera ko sai addu'a, in ko kadangare ne da ita da ɗakin sai mijinta ya dawo.
Da kadangare. Tashin alkiyama ta kawo.
To amma a yanzu ku yi haƙuri iyayena mata, matsalolin da nake karɓa nake gaya muku, banda na yara da muke Mace ce take wurga yaro rijiya.
Ai gaskiya ce wannan. Gaskiya ne.
Mace ce take ɗora yaro dutsen kuka.
Haka yake.
Mace ce take danna yaro ta yanka shi.
Kwarai da gaske.
Mace ce za ta haifi yaro ta zauna a kan shi.
Tabbas.
Mace ce za ta iya abu ta zuba yaro don ba ta son sa.
Ta azabtar da shi da wuta.
Mace ce za ta ɗauka ta je ta ajiye yaro a bakin kango, ko ka ɗauka ko ka bashi.
Wa ba ta tuna Allah a wannan lokacin ne?
To kwanaki kwanaki ba an samu macen da ta je ba, shi yaron nema ta je take nema an bata wani sa'a a gurin boka.
Ba ta tuna
Ta tafi ta je ta yagi rigar yaron, aka je aka haɗa wata laya da waya, aka je aka kama ta a makabarta da sunan yaron, ana so a haukatar da yaron a lalata rayuwa, saboda mahaifiyar yaron ta bar dukiya, shi kuma baban yaron ba shi da komai sosai. To dukiyar yaron da ita ake juyawa a gidan, da ta fahimci cewa yaron ma ashe dukiyar ta babarsa ce, baban yake riƙe a hannunsa, wallahi shi ta ja ta haukatar da yaron ya mutu, ita to ta ci dukiya. Aka je aka kama ta a kabari, nan aka nika nuna ana ɗaga ana ta ga abin da ya faru.
Ai wannan ya faɗi ne. Already
Saboda duniya?
Wallahi saboda
mu Akwai matsalar ta zo gaban mu a yanzu.
Shikenan?
Ta haukatar da yaron tun yana ɗan shekara 5.
Ba ta gama lafiya ba.
Tun yana ɗan shekara 5 haka yaron ba shi da hankali.
Wallahi ba za ta gama duniya lafiya ba.
A nan yake kashi, a nan yake fitsari.
Inna lillahi wa
Sai da muka shigo aka ɗan inganta rayuwar shi. Muka ce to a ɗauke shi a kai shi inda za a ringa kula da lafiyarsa tunda yana da kuɗi. Jin mun ce za mu ɗau matakin shari'a sannan aka yi. So ni abin da yake so malaman mu su zo su yi mata.
Za su zo wallahi.
Tunda ciwon ya mace kun ce na ya mace ne.
Wallahi al'azim su.
Dan Allah ku gayyato malaman nan masu fassara huɗu ba, masu fassara alqur'ani, masu fassara kaza, Allah ya ce, annabi ya ce, su zo su zauna su faɗi ya ake su yanzu suka canza ne.
wuta suka nufa ko wuta aljanna.
Tunda mata irin na da ba haka suke ba haka suke
Muna da mata sosai.
Yadda ake koyi da Rabi'atul Adawiyya ba.
Kuma ta ina za a bi a magance matsalar, tunda mu maza ne, su mata su suka sai da su magance matsalar su.
Za su zo insha Allah.
Yanzu inda mu maza ne za mu magance mu matsalar mu da muka fi aka fi ganin mu akai shine dukan mace, azabtar da mace.
Abin ya mana yawa. Abu ta nema, ka yi waye.
To Allah ya sa mu dace, bari mu ba masu sauraro dama, na san su ma suna son su ce wani ba. Aminin Allah kai haƙuri.
Eh, dan Allah faɗi wannan gabar guda ɗaya.
To bari mu faɗi namba 08090420885 layin mata, ko layin maza 080 kaga ka rikita ne dan fa ba fa birnin Dala bane.
Ai ne ma fa ne ai ba kawai ba.
Layin mata 08066200885, sai layin maza 08090420885, ko a turo sako akan 07052530029. Naga tabbasar yana kallon.
Yana ta ko takardu ko? A kin ce kin faɗa zan faɗa. To shikenan.
To.
Mu je. Tunda kin shiga.
Wa alaikum salam.
Da jama'a ina muku barka da aiki.
To muna godiya sosai, ga ki a shirin wannan rayuwa.
Wallahi kuna tare da maman Fadila.
Na muna
Gaskiya na ji maudu'in da kuka ɗauko. Wallahi haka take faruwa, mafi akasari za ki ga wasu Abin da suke yi baya dacewa.
Gaskiya.
Ni ma kaina akwai abin da ba zan taɓa manta ba. Ni nan maman mu ce ma wallahi irin ta zo daga wata ƙasa ne. Lokacin maman mu ta rasu, wallahi idan aka zuba mana abinci irin muka rage ɗin nan, ka ci ka gama ka rage, wallahi za ta sa bulala a gaba.
Allahu akbar.
Ta sa muka kakkasa mana shi a faranti haka, kowa sai ya ci. Wala to wannan ne ba ana mantawa in na tuno.
Shekara nawa da yin abin?
Faɗi sunanta ba na so.
To.
To Allah dai ya rufa asiri.
Tsohon lokaci.
Ma fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai. To gara su wannan ma irin abin nan ne, in ka kula ai irin wannan kamar an yi mana a gida gaskiya. A ce kar ka rage abinci. Ai wannan kar yawa Albarka wannan an yi.
Saboda albarka tana ƙasa. To amma a wace hanya aka bi?
To shine sai dukan ba na ji ka ce zaka faɗi wani abu.
sai ita
Okay, abin da zan faɗa.
Ya bari a yi ko?
Ko ka-
Eh, in za a rufe sai in faɗa. In za mu tashi.
Hello? Hello? Wa alaikum salam. Na'am, to muna jin ka.
Layin nasa ne kamar yana da rawa ko?
Eh. Na?
Ba a fahimtar layin ya ɗan katsi, sai dai ƙara kira ko?
Eh, layin gaskiya ba ma ji dai.
Ba a jinsa ba? Ƙwarai da gaske. Sai ne kin san tsarin yadda ike network ɗin sai ya ɗan shashshaƙe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kuna tare da Ummi Maman Ashuwar daga Farawa.
To ta farawa. Maƙociyar tsari.
Ga ki a wannan rayuwa.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya
Muna godiya.
Kuka take neman ne ina kyauta zato ta tuno wani abin da abubuwan an dinga kenan.
Ta tuno ba ana ga a kaso 100 kowa sai ya tuno azabar da
Kuka ta sa
Ni shin ma ba dauriya ne ba da ba sai na fashe da kuka.
Mace ga Aminu na neman hawaye ba. Salamu alaikum.
Kuka yake ba.
Eh, wallahi Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kai tsaye?
Kana tare da Muhammad Hassan Gamadan.
To ga maudu'i da aka yi, me zaka ce?
To ba abin da zan ce sai dai fatan alkhairi a wannan abu, Allah ya kuke da mu lafiya.
Amin. Madalla.
Yawwa, Muhammad da Gamadan, dan ƙungiyar Gamadan ina mu fita.
To malam Gamadan.
To Allah ya kawo mana mafitar duka baki ɗaya.
Amin. Gamadan. Ga wani nan hajiya ko? Salamu alaikum.
Alaikum salam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, suna?
Dan uwa ɗaya kan layi, Aisha Hotoro.
To malama.
Masha Allah, wallahi ni dai abin da ba zan manta da shi ba, ni ƙanwata ma aka yi wa. Da yake mu mata biyu ne a gidan babanmu. To ita ƙanwata mu ƴar ƙarama tana wajen ita amaryar babanmu, wallahi in ce fitsarin kwance. Aka ga ruwan randa duk sanyin da ake yi. Za a ɗauko ruwan randa sai ta yi wanka da shi.
Ka ji kuka ta tuno.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai na gaya ma da za a bar wannan layin in yi ni zani wallahi sai an sa jama'a kuka da yawa.
Ai ni kaina ma wallahi ni ma suke su sa ni kukan yau da wannan rayuwa.
Saboda kowa in ya tuno bayan nan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri.
Ga
azabtar da yake tuno.
Ya haƙuri, ga shi shi ma sirri ya shiga abubuwansa.
wancan ma ya yi shiru shi ma yana kuka.
Wato abinda zan faɗa ɗazun,
Sai ku haƙuri, makaranta haka take.
Wallahi ina hawaye.
eh kwamarar, abinda zan faɗa ɗazun, ka gane, kalma ce guda ɗaya.
Na.
Wani malami ne na ji ya faɗe ta.
Na.
Saboda haka mutum ma ya riƙe.
Na.
Aka ce idan aka yi ma laifi ka ce Allah ya isa. Wannan Allah ya isan tafiya take al'arshin Allah, babu wani shamaki, sai ta je gaban Allah. Allah ice wannan Allah isar kika zo gabana, na rantse da zati na sai na saka miki.
Kaga abu ne wannan.
Mala'iku ma ba su iya riƙe ta ba sai dai a gaban Allah. A'a, ai ba kuka nake ba Asma'u, ki gane, ai ina da dauriya. Ina da dauriya, amma san da wannan ga matsayin Allah isan da kai mutum.
Gaskiya kukan suna
Ai ajiya Asma'u, da na gaya miki da za a bar layi ayi wani ba zai iya ba. Saboda ai yanzu duk masu sauraron mu sun tuno, mun tuno musu abin shekara 20, 30, 40, 50 baya.
Wallahi ba zai yi ba. Tun baya. Kuma har yau ba su manta ba.
Kuma wannan abin ba za ai yaro kwafa yake, na gaya muku. Yana da kwakwal ba addini ne ya ce rubutunsa kamar rubutu ne akan dutse ba tunanin shi.
Eh.
Ai kamar rubutu ne akan dutse.
Akan dutse gaskiya ne.
Na babba ko a ruwa. Don haka a lokacin da aka azabtar da yaro wallahi ba zai manta ba. So ina mai roƙon al'umma su canza tafiya, especially iyaye mata, ku canza azabtar da yara, ba za su manta da ku ba.
Gaskiya ne.
Kai ko binne ki aka yi ya zo ficewa ta makabartar, wallahi sai ya tuna. A dai binne ki ko kin mutu an binne ki, wallahi in dai ya zo ficewa ta makabartar ya tuno ki, wallahi Allah sai ya tuno wannan abu.
Eh.
To Allah ya sa mu dace dai masu kukan dai a ɗan yi haƙuri dai dukan mu ɗin ma sai a godiya ne ce salam anta Asma'u, ina yi muku fatan alkhairi.
Saƙonnin ko ajabi? Abin da ke godiyar Allah.
Wallahi akwai wanda ta yi wa 'ya'yan asiri duk sun haukace, har waɗanda aka yi wa aure sun bar ma gida.
Eh.
Sai dai mu ce Allah ya shirye mu. Aliyu Wali daga Jida ma goyon kaka ne. Sako daga Ummu Hujirat Maidile.
Kuma goyon na ji daɗin sani wallahi, ba da ƙorafi wallahi.
Wannan ya ce tab an zo gurin Hajiya Asma'u kurin kusto kun jifa masu irin wannan halin su kwamar sun ce ko ke kika haife su ba za su bari ba. To idan jiki ya ji na barwa Malam Aminu ya ƙarasa kai tsaye. Daga nan garin Riga Fada nake sauraron ku, sako daga Usman Riga Fada dan Madaki.
To wannan yake cewa abokan aiki, wallahi wannan zalunci yana faruwa ne a cikin al'ummar mu. Duk mai yin haka ya ji tsoron Allah. Sako daga Sadiq Sahabbai dan Agundi.
To da kika ce haukatarwa ya cika tuno mun, a yanzu haka muna da kes ɗin a gaban mu. Ita kuma yanzu abin ya dame ta. Ta zo ta yi musu farraƙu. ‘'Ya'yansa biyar da ita, wallahi baya ƙaunar ya ga yaran nan. Kwata kwata baya ƙaunar Eh, ita kuma ta rasa ya za ta yi ta karya makarin, domin ta ce tafiya ta can aka sa ta a kogi ta je ta watsa da abin.
Ta farraka su.
Wallahi
kuma ya mutu.
Ta rasa yadda za ta yi yanzu, ita kanta abin ya dame ta.
A to ai magana ce to ba ba aiki ne ba ko.
Amma baya Wallahi baya ƙaunar sai dai ai ta addu'a.
Ka gani? Ko an akwai wata bishara akan ta za a batta ta ci gaba da gadin duniya? A to ai magana ce ta gaskiya.
Ta.
Kai Allah ya kyauta.
Kuma ta bakin wani aboki na komai daɗewar ka ba za ka shekara 200 ba.
Wallahi ba.
Baka isa
To ko ɗarin ma, to gara dai ɗarin an yi ga
200 mana nama ko na auduga ne ba sai an tauna ma ba.
Wallahi tallahi.
Allah ya rufa asiri.
Ta Allah ya sa mu dace. Bala Hamisu naji.
Kwamarat, a ni abinda nake so a duba, na san kuna samun nasarori kuma akwai ƙalubale. A su waɗannan waɗanda ake samu da irin waɗannan ɗabi'u, musamman su iyayen mata da kuma waɗanda ma suke ko ma tun da yawanci ma dai akan matan ne, shin akwai wato wani mataki idan kuka shiga cin ba kwa cin karo da wasu matsaloli, ana shin ana hukunta sun yanda ya kamata ko kuwa?
To kamar da ka faɗa, a matsayin mu na masu jimirin kare haƙƙin ɗan adam, ai ɗan adam aka ce. To in dai aka kawo mana wannan, ba ma bari. Akwai abin da maka fi rawar jiki a kan shi a gaggauta yi mai ɗaukin mataki irin ka ci zarafin yaro.
Adalla.
Kuka ko mu mun juri, kin san kamar emergency ne.
Likita ba?
Likita shi har ya saba ganin hatsari kala kala, mutuwa kala kala. To mu ma tun muna kukan har muka zo muka dinga dauriya, saboda wani yaro in ka gan shi wallahi yanzu shekaran jiya na aka kawo yaro, aka kawo an yanke mai gabansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga yaro shi hayaniyarsa ma yake yi.
Bai sani ba.
Ban san sanda nake kuka ba, saboda shi bai ma san me ake ci. Sai naga to shi wannan me laifinsa? To irin wannan gaggauta miƙa wa jami'an tsaro muke su ɗau mataki a kai, domin akwai Child Right Act wanda ko ɗanka ne kai azabtar da shi, sai a duba a ga ka azabtar da shi ne ba lebo ko bai kaza bai kaza bai kaza, sai mu ce ɗan sanda gashi nan kama bincike ka kai shi kotu.
Wata ba ta haifi nata bane mai yin wannan?
Kuma akwai nambobi ko a nan ma za mu bayar duk sanda ya faru a kira mu.
Salamu alaikum.
Wato kwalliya dai tana biyan kuɗin sabulu.
Tana biya.
Kuna bibiya ku tabbatar an yi.
Yawwa, ya ƙoƙari.
Yawwa, gaskiya mun ji maudu'i.
To wa muke tare?
Da alkhairi, kuna magana da Khadija.
Ok, to Khadija baki a cikin shirin.
Yawwa, da kamar matasa na sanan gaskiya wannan abubuwan na faruwa. Wallahi ni ma a nan makotan mu akwai wanda wallahi ake azabtar da shi yaron, kuma an kai magana sai a ce kai ce ba daidai ba. Wallahi a ce nan kullum da sassafe ki fitowa yi sai sun gama ihu a waje, kuma baban shi yana kallo, in ya mishi magana ma ita wanda take riƙe shi din da ce ya fiye kulawa da shi. Me yasa ba zai kula da sauran 'ya'yan ba? Kuma abinci wallahi sai an ci a rage ake ba shi. Ƙarshe akwai wata mara lafiya a gidan. Wallahi abincin da mara lafiya ta jagwalgwala ta sa yau ƙarshe shi ya in ta rage shi ake ba ma yaron yana nan abin tausayi, wallahi abin ba daɗi.
Kuma mai yi mace ce.
Amin, amin, amin. Kuma da wani abu ta faɗa, wai idan ana irin waɗannan abubuwan wai wani sai ce ba zan faɗa ba.
Kuma murya ta
To ai ga nan ba nan muku turo ku gaya mana.
Akwai Malam Ismail Unique. Wato shi ma an zaburo da shi, na ga ya rikice sai neman layi yake. In Allah da mun same shi a wayan za mu sada shi.
Sada shi ko?
In kuma ba mu samu shi ba.
Salamu alaikum.
Gobe muna nan.
Salamu alaikum.
Alo alaikum salam.
Kai tsaye da wa muke tare?
To, ni saboda dai kar in faɗi suna ta tashi.
Ba sai ka faɗi suna ba.
Eh, ba komai.
Na?
Jika an saya ma sunan naka.
Wallahi ni ma nan din kun kusan sa ni kukan.
Na gaya muke.
Dan abubuwan kamar jiya yadda kuka faɗa, yaro in kashi a sa masa tsintsiya, wata kishiyar babu. Wallahi wallahi haka take mun.
Ka ji ko?
Kana yaro amma.
Ai eh, lokacin ina yin ko shekara 3 ban ba.
A to
Ka ji ba?
Da yake ina shekara ina da wata 30 mahaifin ya rasu.
Allah sarki.
Allahu akbar.
Ni ne ƙarami.
Allah gafarta.
Wallahi har yanzu ba na manta abu
Ai ba haka manta ba, haka mutu wallahi.
Wallahi in ta same ni, in ta sa ni a loko, in ta rinka haɗa kaina da garu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ka gaji da duka na take ƙyale ni.
Yanzu ka tuno ya kake ji?
Ba irin na da ne, ba bajirarru ba na yanzu.
Ya kake jin ka tuna yanzu?
Har yanzu ina kallon ta da abin, kuma ina kallon in dai na gama ƴaƴanta sai abin ya faru.
Ka ga irin ta ko? Ka gani ko? Ka gani ko?
Ai na ga
Nan bayan nan muka faɗo, muka faɗa hannun ɗan uwan babanmu, shi ma nan aka kai mu gidansa.
Ya dora.
Matarsa sai da ta kore mu daga gidan nan.
Ta dora ita ma.
Don Allah na madi.
Bayan nan muka daɗa faɗowa nan hannun kakanmu, dan ma dai abin ba daɗi. Haka muka dinka shan wahala, haka duka abin da ba zai faɗi ba.
Ya haƙuri.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Tashi lafiya kawai.
Muna kera wannan masu duk kokolin mutum ta buga ba.
Wallahi.
Ai Asma'u nace ko fa binne shi aka Ka je makabarta ka fice, in ka ga mutum wallahi ka tuni.
Ko ina. Ko ina.
Ko binne shi aka.
Kuma ka san wani abu, irin waɗannan mutanen su suke zama wa wani abu.
Ka ta mu mana.
Kamar yadda jiya ai an wannan magana.
Akwai batu da kwamaraye, musamman irin waɗanda abubuwan suke faruwa da su a daidai wannan lokaci na cin zarafi ko wani abu. Akwai namba da za su iya kira kai tsaye domin a ga idan mu ba za mu bari
Ganin magana ake ta kare haƙƙin ɗan adam ba.
Ai, wannan makaranta ba
Gaskiya ne. To lambar ita ce 08177577087. Eh, wannan ita ce, ko kuma maimaita saboda kan ai na ga ban yi sauri bane. 081
Kuka yake shi.
77577087. Ai ka gane ko?
Ko kuma ofisin mu na nan Goron Dutse, Aminu Kano Way.
Allah ya kyauta ƙarshen.
Ga mana muna kallon wata makaranta don kama faɗa ya mata talla. A bakin titi.
Daga invoice ba?
Katin signboard, eh. Shine ai.
Wallahi Allah bai kyauta ƙarshen mu, amma kaga ko kamar yadda maman Safina ta faɗa, kamar yake faɗa na wancan, wani ma ya faɗa ga wani nan. Kama suna ne aka ce ba a yi. Wallahi na rantsa da girman Allah, a ɗakin da nake kwana ake casar dawa.
A ɗakin da kake kwana.
Wallahi.
Ta yaya?
A shimfiɗawa ake dukanta da sanda.
Kai kuma a zo ka kwanta.
To
Kuma ban da wani ɗakin bayan wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To zancen abinci ba.
Kamar mu bar maganar nan.
Ya isa. To masu sauraro, kukan nan dai duka.
Ai, za su ma za a yi kuka da yawa a tashi daga makarantar nan yau duk ke sallama
Wallahi sallama zan kowa ya je ya kwanta ya bacci, dan ni kaina sai na sarara tukunna dan abin ya taso mani. To iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka yafe mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da muke ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni nagari, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokanan aiki, da kuma
Hamisu Musa Sidi
Aminu Ahmad Abbas,
har ma da To Asma'u Kano da Jigawa na shirya shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aliyu Wali.
Yaya tafiyar take ciki ne? Muka kamo dala za mu amsa maka karkai damu.